Tunda na ga bidiyon bawan Allah nan, kamar kuɗin da Naziru Sarkin Waƙa ya sa aka bashi, kamar ya nuna bai ji daɗi ba, na san fa akwai matsala. Ma'ana akwai wani abu.
Allah saka da alheri, sarki. Na gode, na ga samu ₦200,000, ₦200,000, na gode, Allah saka.
Kamar yadda kuka gani cikin bidiyon nan da nuna muku, bawan Allah nan kamar ya nuna farashin amincewarsa da kuɗin da aka sa a bashi 200,000. To daga nan matsala fa ta fara, aka ɗauki bawan Allah nan aka kai shi tasha domin ya koma gida. So fa a daidai wannan gaban ne shi mutane suke ganin cewa fa kamar a girman Naziru Sarkin Waƙa kamar bai kamata ya bashi ₦200,000, ya kamata a ce kuɗin nan ya fa haka. Inda ta wani ɓangaren kuma suke ganin cewa ai ba karansa ne kama ba da zai ɗauki sama da wannan kuɗin ya bashi. Shi fa ya zo ne a matsayin fan, saboda haka da ya zo aka gaisa, aka kama masa wuri, hotel kenan zan gaya muku, ya zauna ya huta. Sannan daga bisani kuma aka ɗauke shi aka kai shi gabansa, ya ba shi shawarwari, da ƙarshe ba shi kuɗin mota, domin dama kuɗin mota ma kamar na ji sun ce 200,000 akan ya kuɗin mota ya koma gida. To fa shine fa ake ta cece kuce akan cewar fa Naziru yana da girman da ya kamata ya bashi kuɗin da ya fi haka. Wasu kuma suka ce a'a, 200,000 da ya bashi ita ya kamata ya bashi, ba don kuma saboda idan ya sake ya bashi manyan kuɗaɗe, wannan dalilin zai jawo sanadiyar da mutane za su riƙa ɗaure kafa suna tafiya suna celebrities irin haka. To biyo bayan haka ne fa an kai shi ta zai tafi gida, shine fa yake faɗin cewa fa akwai karo na biyu. Saboda haka Naziru Sarkin Waƙa ya gode. Kan taƙaice muku, mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su akan wannan abin da ya faru, inda suke ganin cewa fa bawan Allah nan kamar bai da godiyar Ubangiji. Wasu kuma suke ganin cewa girman Naziru Sarkin Waƙa ya fi ƙarfin ya ɗauki 200,000 ya bada ita a matsayin kyauta. To a ƙarshe da ku me za ku ce tattare da wannan al'amarin da ya faru? Allah ya sa mu dace.